Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sanya mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiya a cikin halittan al'ummomin da Allah ya halitta gaba ɗaya. Haka nan muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Shaidar da muke fatan ta shigar da mu aljanna ta tsiratar da mu daga wutan jahannam. Amin. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shirya da addini na gaskiya zuwa ga halittun nan guda biyu, mutane da aljaninsu. Kamar yadda muka sani, muna cikin wata wanda iri wannan watan ne Allah maɗaukakin sarki ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya. Don haka mutanen addinin musulunci suna gabatar da abubuwa daban-daban a cikin wannan wata na nuna so da ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗan bayyana kaɗan daga cikin abubuwan da suka wajaba na haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam a kanmu, wanda waɗannan al'amura insha Allah ga duk wanda ya tsaya da su zai tsira a duniya da lahira. Sa'an nan kuma babu wanda zai ce ka yi kuskure akan waɗannan al'amura, amma duk abin da ya kasance bai samu asali daga karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sawa'un na farin ciki ne, ko kuma na nuna baƙin ciki ne, ko kuma na nuna so da ƙauna ne, to wannan abun da wato da wahala a ce ƙarshen sa yayi kyau. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Abu na farko ƴan uwa, lalle wajibi ne akan dukkan wani musulmi ya rinƙa ji a cikin zuciyarsa, ya ayyana wa ransa cewa wajibi ne ya kasance yana mai ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah maɗaukakin sarki da kansa ya wajabta akan dukkan wani mumini ko mumina, ko musulmi ko musulma, su kasance masu nuna ƙasƙantar da kai ga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku gabashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku gabashi gaban Allah da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato kada ku yi gaban kanku wurin gabatar da wani al'amari ba tare da kun tuntuɓi wato Allah da manzansa ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ce ku ji tsoron Allah, kada ku yi hakan nan. Sa'annan Allah maɗaukakin sarki ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku rinƙa ɗaga muryanka ku a yayin da kuke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka rinƙa magana da sauti wanda ke nuna cewa baka ladabi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kada ku yi hakan nan. Kada ku rinƙa fito da magana kamar yadda kuke fitowa da magana a tsakankaninku da junanku. Wato yadda kake magana da ɗan uwanka ba haka nan ake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko abokinka ko wani na kusa da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana girmama shi sama da kowa. Allah maɗaukakin sarki ce idan kuka rinƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya da rashin ladabi da rashin girmamawa, ayyukan da kuka aikata na lada gaba ɗaya rushewa za su yi, alhalin ku ba ku sani ba. Sai Allah ya ce lalle waɗanda suke ƙasƙantar da sautinsu, suke sauko da muryansu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don komai ba sai don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da duba matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa'annan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta su da tsoron Allah. Allah ya sanya mu a cikin su. Abu na biyu, ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta akan dukkan wani mumini ko wata mumina awa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a cikakkar da'a. Bi ma'ana, idan annabi ya gaya maka abu, ba ka da dalilin da zaka ce ya kawo aya, babu wannan. Kawai idan ya ce ka yi abu, ka aikata kai tsaye, idan ya ce ka bari, ka bari kai tsaye. Amma idan ni ne ko wani malami ko kowane ne a duniyan nan, idan zai faɗi abu akwai buƙatar ya kawo aya ko hadisi. Duk fatawar da zai yi ta dole sai ya gina ta akan aya ko hadisi, amma banda annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana kuma mu kasance muna son annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu sama da dukkan wani abu ko dukkan wani a duniyan nan. Son annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba da son kowa da komai, hatta ranka ka fifita son ran annabi sallallahu alaihi wasallam akan ranka. Idan mutum bai yi haka ba, imaninsa bai kammala ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma Allah ɗa'a, haka nan kuma manzan Allah ɗa'a. Maganar Allah ita ce maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce maganar Allah Maɗaukakin sarki. Babu bambanci tsakankanin wato umarnin Allah da umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yadda masa komai ya faɗa, Allah ya ce ya yi daidai. Allah ya ce ka gaya musu cewa idan kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, ni annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya, duk wanda yake ikrari yana son Allah, to dole sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ɗayanku ba zai samu cikakken imani ba har sai ya so ni, ni annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi sama da ɗansa, sama da mahaifinsa, sama da sauran mutane gaba ɗaya. Annabi ce duk wanda ya kasance yana son annabi sallallahu alaihi wasallam iri wannan son, to imaninsa ya kammala. Amma idan sonsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan mizanin ba, to imaninsa tauyayye ne. Allah sa mu gane. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama alƙali kuma shugaba ga dukkan wani musulmi a ban ƙasan nan. Shi yasa Allah ya ce mun saukar maka da littafi, mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya don ka yi hukunci a tsakanin mutane. Ka yi hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Allah ya ce, na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa yin imani ba har sai sun hukuntar da kai akan dukkan waɗansu al'amura da suka faru a tsakankaninsu. Sa'an nan kuma ya zama na kowane mutum ya gamsu da hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka ba shi gaskiya ya gamsu, wanda aka ba shi rashin gaskiya shi ma ya gamsu. Annabi ce to duk wanda ya yi haka, to lallai wannan mutumin ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninsa kuma ya cika. Amma wanda ya kasance an samu akasi, bai gamsuwa 100% da hukunce-hukuncen manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin ya samu matsala a rayuwarsa, addininsa ya samu matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawun halitta. Babu wani wanda aka halitta a ban ƙasa wanda yake da kyawun annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi akan kowa game da kyawawan ɗabi'u. Allah ya bashi halaye kyawawa, don haka kowa ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawawan halaye da ɗabi'u a ban ƙasa, haka nan ya fi kowa kyawu a ban ƙasa. Wannan babu jayayya akan wannan. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'u waɗanda suke mafiya kyawu, manya-manyan halaye. To ya ku ƴan uwa, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi irin wannan baiwa, ya masa irin wannan kyautan, Allah ya wajabta a masa ɗa'a, ya haramta a saɓa masa, aka ayyana shi shugaba kuma jagora ga mutane alƙalinsu. To sanin kowa ne, kowace shari'a tana hukunta cewa biyayya ga irin wannan ya zama wajibi, ba wai addinin musulunci kaɗai ba, hatta sauran addinai ba sa girmama magabatansu, ba sa girmama shugabanninsu, ba sa girmama alƙalansu. To mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka fi cancanta da wannan. Ina fata an gane. Yanzu ko alƙalin alƙalai na ƙasar nan idan ya zo nan gaba ɗaya ba tashi za a yi ba? Alƙalin alƙalai fa kenan. To ina ga shugaban ƙasa idan zai bayyana a nan, ya abun zai kasance? To wannan shugaban ƙasar Najeriya kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi me ya kamata kenan a masa inda zai bayyana a nan? To da haka a shar'ance ta tabbata cewa wajibi ne a gare mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ɗan gyara ko? Tsawon nan a gyara masu tahowa sai su samu. Haka nan ko babu shari'a ma a addinance, wato a hankalce ma, wannan ya ayyana mana cewa dole ne mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma mu yi biyayya a gare shi. Akwai waɗanda ba suke ƙasashen da ba su da addinai, amma suna girmama shugabanninsu, ko ba haka ba? Suna girmama alƙalansu. Ina fata an gane. Yanzu a nan ƙasar idan aka ce ka ƙaryata kundin tsarin mulki, kaga hukunci kana da tsauri. Wannan kundin tsarin mulki na Najeriya kaɗai idan ka ƙaryata ko kace baka yi imani da shi ba, me za a hukunta ka? Kai a dokan Najeriya kai kafuri ne, don haka kuma za a ɗau mataki akan ka, ba za a ƙyale ka haka ba. Amma kafuri na kundin tsarin mulki fa, ba kafuri na addinin musulunci ba, don dama ba ruwansu da addini. Duk kuma wanda yake da hankali, wanda yake lafiyayye, ya san haka ne. Haka nan kuma ya zama wajibi mu so iri wannan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan baiwan a ta kowace fuska, saboda ya cancanta a so Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda matakan da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wani mutum akan so shi saboda kyawun halittarsa, to Annabi yana da wannan. Wani mutum akan so shi saboda mulkinsa, Annabi yana da wannan. Wani akan so shi saboda kusancinsa ga Allah Maɗaukakin sarki, Annabi yana da wannan, ko bai da shi? Idan ɗan saboda dukiya ne za ka so wani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wadata, amma bai ajiye dukiya shi, duk abin da ya samu rabarwa yake. Ina fata an gane. Yadda za ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa arziki, Allah ya ba shi zaɓi idan ya ga dama dutsen Uhud gaba ɗaya ya zame masa zinariya, sai ya ta sarrafawa yadda ya ga dama. To da Allah ku gaya min, inda ya so da kuma hakan ya tabbata, wane ne yake da dukiya wanda ya kai mallakar dutsen Uhud na zinariya? Ko da dutsen Zumaruk akwai wanda yake da zinariya kamar wannan? Babu. To Annabi ya samu wannan damar, amma Annabi ce bai so. To idan kana iya son mutum saboda yawan arzikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yawan arziki, ka so shi ko da saboda wannan. Idan ko saboda ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi, ka so shi saboda ilimi. To idan ka jumla shi wa'annan ababe da muka lissafa da wa'anda suke da yawan su ba mu lissafa su ba, Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dole mu so shi, mu girmama shi, mu mutunta shi a kowane lokaci, a cikin gidajenmu, a kasuwanninmu, a ma'aikatunmu, a kan titi, a ko a ina, a duk inda aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu rinƙa ji a cikin zukatanmu cewa an ambaci mutum wanda ya cancanta a girmama. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To idan mutum yana so ya kasance cikin mabiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyansa, abu na farko wajibi ne ya zama yana da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyan sawun rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyan su sau da ƙafa. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, shi ma yakan shiga wannan gurin. Wa'annan abubuwa kuma ba su taƙaita akan wato ibada kaɗai ba, a'a, dukkan rayuwar musulmi ya kasance yana bibiyan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ya yasa tufafinsa, ya yake tafiya, ya yake zama, ya yake tashi, ya yake kwanciya, ya yake kasuwancinsa, ya yake kulawa da al'ummarsa. Idan ka zo sallah ma haka, idan ka zo azumi ma haka, idan aikin hajji ma haka. Kada ka rinka cewa a'a, al'amarin rayuwarmu wani abu ne daban, shi ka yi shi yadda wato mutanen duniya suka tsara, amma al'amarin addini shine kaɗai za a bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne, wannan wani ɓangare ne na kafirci. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sa'annan kuma ka kasance kana jin son Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka sama ta zan kowa, ka fifita shi akan kowa, kowane iri ne. Duk waɗanda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana ƙaunan su a zatin su da kuma siffofin su, kai ma ka kasance kana son waɗannan bayin Allah. Sanin kowa ne Annabi yana son Sayyidina Abubakar ko bai son shi? Yana son Sayyidina Umar ko bai son shi? Yana son Sayyidina Ali ko bai son shi? Sayyidina Usman fa? Nana Aisha fa, ko Annabi bai son ta ne? To, don haka idan ka zagi ɗaya daga cikin waɗannan, kai ka kasance baka cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don baka son abokanansa. Wannan a ayyane kenan. A siffa kuma duk waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofi na bayan Allah har yau har gobe har jibi, ka kasance kana son su. Waɗanne suka siffantu da waɗannan siffofi? An gane ko? Duk wani bawan Allah mai tsoron Allah, mai kulawa da addinin Allah, ya zamana kana son shi a cikin zuciyarka. Abokinka ne, ɗan uwanka ne, ka taɓa sanin sa ba ka taɓa sanin sa ba, amma dai tun da ya siffantu da waɗannan siffofin ka kasance kana son sa. Haka nan ko ka yi gaba da duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaba da shi, kowane ne, nan ma wanda yake ayyananne da kuma wanda yake akan siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da Abu Jahal ko bai gaba da shi? Abu Lahab fa, Annabi yana gaba da su. To in so samu duk inda ka tsaya ka tsine musu albarka da ire-irensu da irin su Fir'auna. Allah madaukakin sarki ce dama su ya gadar musu tsinuwa wanda za ta bi su har tashin alƙiyama. Duk wani mumini wanda ya zo a ban ƙasa sai ya tsine wa Fir'auna, ko ba haka ba? Yawwa. To irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, su ma hakan nan. To wanda ya bi sawunsu, ya siffantu da siffofinsu, shi ma a kowane lokaci har yau har gobe har jibi ka kasance kana kyamatarsa, kana gaba da shi. Wannan yana daga cikin alamun da ke nuna cewa kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ba yadda za a yi kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam kana son kuma maƙiyinsa a lokaci guda. A girmama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rinƙa masa salati, haka nan kuma a yin a koyi da halayensa da ɗabi'unsa. A gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk abin da ya ba da labari, al'amari na addini ko kuma al'amari na rayuwarmu, mu gaskata shi a dukkan wa'annan fuskoki. Mu yi aiki da abin da ya bayyana, abin da ko bai bayyana ba mu yi imani da shi, wannan wajibi ne. Haka nan kuma idan Allah ya arzuta ka, ka ziyarci Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙasƙantar da sautirka, muryanka ta kasance ƙasa-ƙasa, kana mai nuna so da ƙauna da kuma girmamawa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu lissafa kenan na alamomi na waɗanda suke mabiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ƙaunarsa. Sa'an nan kuma kasancewa wato cin nasaranka a duniya da lahira ya ta'allaka kan biyayyanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma taɓewarka na duniya da lahira ya ta'allaka ga yadda ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suke mataimakansa, Allah ya sanya mu a cikin ƙungiyansa, kuma Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da cetonsa ranar tashi alƙiyama. Allah ya amsa mana abinda muka faɗa na dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.